To, salamu alaikum. Sunana Jibrin Abubakar Hamza, ni ne ciyaman na ƙungiyar masu biredi ta ƙasa reshen jihar Kano. To, dangane da harkar da muka wayi gari daga jiya zuwa yau na kuɗin fulawa, a yau mun yi mitin mun tattauna. Kafin dai a tafi zanga-zanga, abin da muke sayan fulawa 63,000, 64, 65, wanda mafi tsada ita ce 65. To, amma daga dawowa kasuwa jiya, fulawa an ɗaga ta zuwa yau ana ce mana 85,000. Mun tuntuɓi kamfanin fulawa, musamman kamar kamfanin Olam, wanda su ne suke da Dangote Bread fulawa. Shin nawa ne farashin fulawa su a yanzu? Sun ce masa har yanzu farashin fulawa su shine 60,000 da naira 450. To yanzu saboda Allah, an sayar maka fulawa 60,000 da naira 450 daga kamfani, ka sayar 65, yanzu wannan ribar bata ishe ka ba, shine kawai dan an yi zanga-zanga za ka yi mayar mana fulawa 85,000? To mu muna gaya wa jama'a cewar mu ba za mu yi ƙarin farashin biredi ba, saboda a yanzu ma mutum nawa ne suke iya sayan biredin? Don haka muke umartar dukkan membobinmu na ƙungiyar masu biredi a jihar Kano, duk wanda fulawarsa mai sauƙi ta ƙare, kar ya sayo fulawa mai tsada, ya dakatar da aiki, don mu ba za mu yarda a yi ta tsawwalawa talakawa masu cin biredin nan ba. A yanzu ma da kyar ake cin biredin. Mu ba za mu yi ƙarin farashin biredi ba. Su kuma da suka ƙara 20,000 a buhun fulawa ɗaya kawai dan an yi zanga-zanga babu hujja, to su riƙe fulawa su, kowa ya kai gidansa a tuka mata tuwo ya ci. Mu dai ba za mu saya ba, dan ba za mu zo mu riƙa biredi muna ƙara farashi muna tsawwala jama'a ba.